الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Subhanahu wa Ta'ala, yau 15 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1444, 11 ga watan Septemba 2022, shafi na wannan littafi Al'adabul Mufrad na Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, shafi 395, babi na 499. Idan mun koma baya, mun kwan babi 498, babu kaifa yaqumu inda al-bab. Idan karatunmu na baya, taya mutum zai saya, yadda za ka sayu a ƙofa idan ka yi sallama, yadda za ka saya ka kalli ƙofar. Shin za ka saya ka yi dab da ƙofar? A'a, dama ko hagu? Shine wancan babin. Yau babin yau, babun idasta'adhana faqala hatta akhruj, aina yaq'ud. Idan kai sallama ka nemi izinin shiga, sai shi magidancin ya ce ma shigo, to sai ya amsa ma, sai ya ce ma har sai na fito, bai maka izinin ka shigo ba, kaɗan dakata ina zuwa. Ina ya kamata ka zauna? Shine nan babin. Nan ya baka dama biyu a musulunci. Ai can karatunmu, idan ka nemi izini, assalamu alaikum wa rahmatullah, a adkhul, ka ji shuru ɗaya, biyu, uku, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sai ka koma. To yanzu me shi ya amsa ma? Ya ce ma dakata, sayuwa za ka yi ko zama? Yadda ta kama. Nan addini ya baka daman yadda ta kama. In ya kama ka saya, sai ka saya, yanayin gun. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني ابن شريح عبد الرحمن أنه سمع واهب بن عبد الله المعافري يقول: حدثني عبد الرحمن بن معاوية بن حديج عن أبيه قال: قدمت على عمر بن الخطاب فاستأذنت عليه. Na zo gun Sayyidina Umar ɗan Khattabi, sai na nemi izini a kansa. Faqalu li makanaka hatta yakhruja ilayk. Sai aka ce makanak, mana ilzim makanak, lizimci matsayinka, mana dakata ka saya inda kake har sai Amirul Muminin ya fito ya zuwa gare ka. Faqa'adtu qariban min babihi, sai na zauna kusan bakin kofarsa. Nan kaga kenan kana da daman zama in ya kama zama, in sayuwa ne, kamar ba zai yi minti 3, 4 ba, sai ka yi sayuwarka. Amma kuma mun yi bayani ba a kalla daidai saitin ƙofa. Qala fa kharaja ilayya fada'a bima'in fatawadda thumma masala khuffayhi فقلت: يا أمير المؤمنين، أمن البول هذا؟ Sayyidina Umar ya fito zuwa gare ni, ya yi kira aka kawo mai ruwan alwala, sai ya alwala. Ai Allah ya ce: wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Nan kira'a mafi yawa wa arjula bi fathi lam, wata kira'ar Wa arjuli bi kasril lam. Shine malama ka ce in ka ce wa arjulukum ila alqabayn, in ka sa hufi sai ka shafi samar hufi, domin ayati wamsahu bi ru'usikum, shafa ne na ka. Wa arjulikum, ku shafi kafafu idan da me da hufi. Amma in ka karanta shi wa arjulakum, ma'ana waghsilu arjulakum, ku wanke kafafun. Sai Sayyidina Umar ya sa hufi, sai ya shafi samar hufinsa. Kenan shi hufi kamar takalmi ko safa, ba a shafar ƙasar in ka sa shi da alwala kana da sarki. Sama kaɗai za ka shafa, ya amsa sunan shafar. Fakultu ya amiral muminin, sai ya amiral muminin daga bauli ma in ka saka misali irin ma'aikatan gwamnati ya sa takalmi da sassafe ya alwala ya tafi gun aiki gadi ko yana tsaron wani abu haka, to ba lalle ba ne in zai yi sallah a waje haka ko a masallacin ba don zai saka datti ba ya cire takalminsa. In ya zo saman takalmin shafan saman, kun ga rangwami ne musulunci ya yi. Ko da ya yi bauli ya yi ba haya, abin da zai sa ya cire takalmin ko safar wankan janaba. Saboda ka ce shi har da ma bauli, kana min al-bauli aw min ghairi, bauli ko wani sama ya shiga. Wannan hadisi hasanul isnadi, isnadinsa yana da inganci. Hadisin nan Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Adabul Mufrad ya inganta Sabul Mufrad, amma Khatibu Baghdadi a cikin Aljami juzi ina shafi 167 ya rawaito min tariqil musannaf yanda Buhari ya rawaito nan. Wannan babi hadisi guda ɗaya ne. Mu mun ce hasanul isnad saboda akwai Shuraih ibn Abdurrahman mai hadisin nan ya karantar. Ma yukhadhu min al-hadis istibab al-intidar ba'da al-isti'dan qariban min al-bab qa'idan aw waqifan ala hasbi al-maqam. Mustahabi ne, an so kai ya fi lada ka yi jira bayan ka nemi izini, ya baka izini ba ce dakata, sai ka jira mai shi kusa da ƙofa a zaune ko a tsaye gwargwadon bagira inda matsayin wurin yake. Jawazul masi ala al-khuffayn idza kana al-mar'u labisan iyyahuma ala tahara aw ba'da al-wudu. Halaccin shafar kan hufi. Hufi takalmi ne na fata, in sun saka shi ba sa saka wani, ya halatta ka shafa matuƙar mutum ya sanya shi yana da sarki ko bayan alwala. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قرع الباب، باب قرع الباب. Ai an ce sallama, kun san musulunci sai zo mana da wani tsari. Yana yiwa bakin ƙofar da inda mai sheki akwai ɗan nisa, ko kuma ya yi bacci. To yadda ake kwankwasa ƙofar daki, idan a sa hannu a kwankwasa, shine qar'ul bab, shine kwankwasa, yutraqul bab bi atraf al-asabi, da yatsun nan za ka buga. Halaccinsa a musulunci, musulunci ya yarda tunda an samu sahabbai sun yi. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا مطلب ابن زياد قال حدثنا أبو بكر بن عبد الله الأصبهاني عن محمد بن مالك المنتصر عن أنس بن مالك أن أبواب النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقرأ بالأظافر. Ƙofofin gidan Annabi Muhammad yaya ƙofar Suratul Hujurat, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, Suratul Hujurat. Ashe kofofin ɗakin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tuqra, ana kwankwasawa ne da azafin farce, mana yasu ɗan sabai sun zo. Sahihin hadisi ne. Imam al-Bukhari ya fidda wannan hadisi a cikin Tarihul Kabir, juz'i na 1, shafi 128. Abu Nu'aym a cikin Tarihi Asbahani, juz'i na 2, shafi 73. Al-Baihaqi cikin Shu'abi ya rawaito hadisi 1437. Khatibu cikin Aljami, hadisi 223, min tariqi Mutallab bin Ziyad an Abi Bakr bin Abdullah an Muhammad bin Malik bin Muntasir an Anasi bihi. Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Al'adabil Mufradi, hadisi 828. Abinda hadisin ya wannan kenan. Ma yukhadhu min hadith, abinda za mu fahimta mu riƙa mu yi aiki da shi cikin wannan hadisi: la budda min ri'ayati adami iz'aj sahib al-bayt bis sawt al-'ali fil qurb. Babu makawa ka kiyaye rashin razanarwa, firgitarwa ga mai gidan da murya wanda zai yi sama wurin kwankwasawa, ba da ƙarfi ba, yadda zai yi firgita kamar wani ɗan fashi ya zo mai ɗan kaɗan, yadda zai tada shi ba zai ji wannan ba. Ma'a mura'ati iblaghi sauti ila dakhil albayt bi kulli hudu'in wa timanina, tare da kulawa, ka kula da isar da sauti yadda in ka kwankwasa zai kai cikin gida, amma ya zama a cikin kwanciyar hankali da nasuwa. Wa idza kana sahibul bait ba'idan bihaythu la yablughuhu sawtu al-qari'i ala babi, fayajuzu lahu an yaqra'a bima yusal sawtu al-qari'i ila sahibil bait. Idan mai gidan na can nisa, yayi nisa da bakin ƙofar gidan, ta yadda in ka kwankwasa ko ba zai kai gare shi ba, ya halatta ka kwankwasa da abin da zai iya sadar da sauti. Mun fahimci abin da zai sa sauti, irin ababen da ake sakawa, sai dai ya zama kada ya zama na kararrawa. Saboda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ka zo ya za a yi a dinga haɗuwa a sallah, wani ya ambato a dinga buga kararrawa. Annabi sha nan nasara ne, ba za mu sa kararrawa ba, ko da irin kararrawan nan da ake bugawa a makarantu ba sunna ba ne na Annabi Muhammad. To ya zama dai ko da in an danna ko kiran sallah ya abubuwa da yawa, ko wani abu zai yi, ko sallama assalamu alaikum, to ya wadatar kuma da ƙarfi yadda zai kai ga mai gidan. Babu idza dakhala wa lam yasta'dhin. Imam al-Bukhari a babin nan cikin Al-Adab al-Mufrad, babi na 501, idan mutum ya shigo gida, ya riga ya shigo, amma fa ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya shigo, bai ce shin ya shigo ba, ya kamata sai a mai da shi kada ku ci, sai a ce ya koma. A kira yaro duk girmansa, a ce mai a karantar da shi yadda ake yi, amma a cikin nasuwa da hikima. حدثنا أبو عاصم وأفهمني بعضه عنه أبو حفص بن علي قال ابن جريج أخبرنا قال أخبرني عمرو بن أبي سفيان أن عمرو بن عبد الله بن صفوان أخبر أن قلدة بن حنبل أخبر أن صفوان بن أمية بعثه إلى النبي صلى الله عليه وسلم في الفتح. صفوان بن أمية ya aiki Kildata ko Kaldata bin Hanbal randa aka yi Fatahul Makka, bi labanin, ya ba shi nono, wa jidayatin, da kuma ɗan ƙaraman barewa wacce ta yi kamar shekara wata 6 zuwa kamar ƙaramar wannan, wadda gabis, da ainihin kayan lambuna, kayan lambu, kayan marmari, shine bakal. Qala Abu Asim yani bakal. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi a'la alwadi, annabi na saman wannan kwari. Walam usallim walam asta'dhin, ban ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ba, ban ce ne shigo ba ya manzon Allah, kawai zuwa na sai ne shige kawai da baki na wannan.
Wa qala irji wa qul assalamu alaikum a adkhul. Kaga kenan abin da Buhari ke karantar da kai, idan haka ya faru, kala da sai mai shi karantar da shi ce koma, koma a waje, ka saya daga can, ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wannan kayi sallama, shin in shigo? Wa dhalika ba'da ma aslama Safwan. Wannan bayan Safwan ya musulunta. Qala Amr wa akhbarni Umayyah bin Safwan bi hadha an Kalidata wa lam yakun samituhu min Qalada. Wannan ruwaya sahihi ne, domin Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi sun rawaito, Albani ya inganta hadisin cikin As-Silsila da waninsa. Imam Ahmad ya rawaito shi, Abu Dawud hadisi 2176, Tirmidhi 2310, min tariqi Ibn Jurayj an Amr bin Abi Sufyan an Amr bin Abdullah bin Safwan an Kilidata bin Hanbali bihi. Albani cikin As-Sahiha da zumunci hadisi ba mai bayan as-Sahiha kadai, hadisi 818. Albani ya inganta wannan hadisi, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma yukhadhu min al-hadith, abin da za a fahimta daga wannan hadisi, subutul irja wal i'adati lilladhi yuridu ad-dukhul bidun isti'dhan. Ya tabbata a maida mutum, mayarwa, a kori mutum, a maida shi ga wanda ya shigo gida ba da izini ba ko ya shigo daki, hatta ya kuna dukhuluhu dukhulan mahmuda wa yakunu julusuhu mahmuda, har ya zamo shigowarsa a cikin kwanciyar hankali da yabo. Shi na assalamu alaikum wa rahmatullah, a adkhul. Kenan kar ya zama ma ya leka, ya samu zama mai kyau. Saniya na biyu, subutul bada'i bit taslimi qabla al-isti'dhan. Ya tabbata a fara sallama kamin neman izini. Na uku, dalilin ala wujubi ta'lim al-jahil wa annahu yajibu ala al-alimi an yu'allima al-jahil al-ahkam ash-shar'iyya. Hujja ne, ya zama dole a ilmantar da wanda bai sani ba. Ya zama wajibi ga malami ilmantar da jahili hukunce-hukuncen shari'a. Wa min jumlatiha kaifa yasta'dhin, daga cikin tattaruwar ilmantarwar, ya zai nemi izini, ya zai sallama, ya zai yi sallama, kaifa yasta'dhinu wa kaifa yusallim. Wa idza dakhala al-jahilu biduna isti'dhan fala yu'annaf bal yu'dhar bi jahlihi wa yu'allimu hatta yarji min wara'i al-bab. Idan jahili ya shigo ba da neman izini ba, kada a sananta mai, kar a kore shi, kar a wutar da shi. A'a, a ba shi uzuri, bai sani ba. Amma haka ba za a bar shi ya zauna ba, a ilmantar da shi sai ya koma bakin ƙofa, bayan ƙofa. Summa yasta'dhinu bil kayfiyyati allati warada ash-shar'u biha. Ya nemi izini yadda shari'a ya zo da ita. Yusallimu thalatha wa yasta'dhin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, shin in shigo? Har sau uku. Fa idza udhina lahu dakhala wa illa insaraf. Idan an mai izini ya shiga, in ba mai izini ba ya koma. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أدخل البطر فلا إذن له. Inda hadisin nan ya inganta, idan mutum ya zo shiga gida sai ya ɗan leka, ya yi seti, ya ga abin da ke cikin gidan ko ɗakinka, ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, in shigo, kada a yadda, ba da izini. Kun ga ya saba ma wancan, ai wancan ya shigo, manzon Allah ya komar da shi ko? Kaga wannan da'if, hadisi ne mai rauni, bai da inganci. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, hadisi 5173, Min tariqi Kathiri عن الوليد عن أبي هريرة رضي الله عنه. Kaga idan mun duba, حدثنا ابن المنذر قال حدثنا ابن عبده قال حدثني كثير بن زيد kenan عن الوليد بن رباح. وضعفه الألباني في ضعيف الأدب المفرد. A cikin ضعيف الأدب المفرد hadisi 168, Muhammad Nasiruddin Albani ya rawaita wannan hadisi bai da inganci daga Annabi Muhammad. Babun idza qala adkhul wa lam yusallim. Ya mutu wannan bai da inganci. Yanzu ga wani babu. Idan mutum ya ce in shigo, amma fa bai yi sallama ba, ya za a ce? Abinci kamar mutum ya zo gida, bai ce assalamu alaikum ba wa rahmatullah ba, sai in shigo gaba ɗaya, sai ka ce mai a'a, ka zo min da makulli. Domin makulli in shigo shine mai assalamu alaikum wa rahmatullah. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء قال سمعت أبا هريرة يقول: إذا قال أدخل ولم يسلم فقل لا حتى تأتي بالمفتاح. قلت السلام، قال نعم. Wannan hadisi ya gabata, isnadi suna da inganci. Abin da Abu Hurairah ke faɗa, idan mutum ya ce shi in shigo bai yi sallama ba, sai ka ce min a'a, har sai ka zo da makulli. Shine mai tambaya ke ce ma Aba Hurairah, akwa shin makullin shine assalamu alaikum wa rahmatullah? Ce i, shi ya zo da assalamu alaikum wa rahmatullah, dan an ba da makulli kenan tukun. A wannan aiki ne magana na Abu Hurairah. Qala wa akhbarana Jarir an Mansur عن ربعي بن حراش قال حدثني رجل من بني عامر جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألج. Wani mutum daga cikin Bani Amir ya zo gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya manzo Allah, shin in shigo? Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li jariya, akwai wata baiwa kuyanga, sai manzon Allah ya ce mata: ukhriji, ikhriji fa quli la, qul assalamu alaikum a adkhul. Fita, ki je ki faɗa wa mutumin nan, ki ilmantar da shi yadda ake, ki ce mai assalamu alaikum, shi in shigo? Fa innahu lam yuhsin al-isti'zan, bai iya kyautata neman izini ba, ba yadda ake neman izini ba haka yi ba. Qala fa sami'tuha qabla an taruja ilayya al-jariya. Kaga shi mai son gaskiya neman ta yake. Al-haqqu dalatul mu'mini aynama wajadaha akhadhaha. Shi gaskiya abataccen abu ne na mumini. Duk inda mumini ya ga gaskiya sai ya cafke nashi ne. Da jin wannan, kamin fitowarta sai ta: assalamu alaikum, a adkhul? Fa qala wa alayka assalam. Sai Annabi ya amsa masa shigo. Qala fa dakhaltu, sai na shiga. Fa qultu bi ayyi shay'in jit? A ganin irin dabi'an da manzon Allah ya nuna mai, ya ji daɗi har ya yi wani tambaya na karuwa. Manzon Allah bai musguna mai ba, manzon Allah bai wautar da shi ba, kawai ya ce a je a nuna mai yadda ake. Fa qala lima atikum? Ya ce ma manzon Allah, da wani abu ka zo? Qala lam atikum illa bi khair. Ai ban zo ma al'umma ba, mutanen duniya kaf gaba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai da alheri na zo musu. Ataitukum litabudullaha wahdahu la sharika la wa tad'u ibadatan Lat wal Uzza. Na zo muku ne don ku kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Ku bar bautar gumaka Lata da Uzza. Wa tusallu fil layl wan nahari khamsa salawat. Ku dinga sallah a cikin dare da wuni.
Amma sallolin dare da wunin nan guda biyar kacal su ne na daren magariba da isha. Ga sallolin dare waɗanda ya zama wajibi da magariba da isha, ga asuba, ga azahar, ga asar. Wa tasumu fi sannati shahra, ku dinga azumi wata ɗaya a duk shekara. Wa tuhujju hadal bait, ku dinga kai ziyara a wannan daki a rayuwa in Allah ya hore masu ɗaya. Wa ta'khudhu min mali aghniyaikum faturadduha ala fuqaraikum, ku dinga karɓar dukiyar mawadatan, ma'ana zakka, ku mai da zakkan ga talakawa. In kun karɓa a ba talakawa. A wanda wasu malamai sun ce inda aka fidda zakka a karɓa nan. Wasu malamai na ce a faturadduha ala fuqaraikum, fuqara'in musulmai gaba ɗaya. Qala qultu lahu hal min al-ilmi shay'un la ya'lamu, shin daga cikin ilimi akwai abin da ba wanda ya san shi? Ilimi. Qala laqad 'allama Allahu khaira, tabbas Allah ya sanar da mu duk wani alkhairi, duk abin da za ka yi ka samu lada abu kaza Allah ya sanar da kai. Duk abin da kaga Allah bai sanar da ɗan adam ba ya bar wa kansa, babu wani amfani sani. Wa inna min al-ilmi ma la ya'lamuhu illa Allah. Wa inna min al-ilm, wa inna min al-ilmi, yana daga cikin ilimi ba wanda ya san shi Allah. Al-khamsu la ya'lamuhunna illa Allah. Waɗannan su ne mafatihul ghaib. In dai mutum ya san gaibi zai san waɗannan abubuwa guda biyar. To nan kun ga in kana karatun hadisi zai bayyana ma gaibi ba wanda ya san shi Allah. Mabuɗayya na gaibi guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Ga aya na suratul Luqman aya 34. Inna Allah indahu ilmu sa'a, ilimin tashin alkiyama, ran da za a yi, yadda zai faru, ababen da zai faru, wurin tara mutane, shiga kabari, ba wanda ya san wannan sai Allah mai girma da waya da kuma abin da ya sanar da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yunazzilu al-ghayth, Allah shi ke saukar da ruwa. Ba ma ruwan ba fa a ce lokaci kaza ruwan zai zo mai amfani ne, za su samu amfanin gona, za su samu alheri, barna na ciki, alheri na ciki, ba wanda ya san irin abin da ruwan zai haifar a baya. Kai kaga in ana iya cewa za a yi ruwa Lagos, za a yi kaza, to wa ya san amfanin gonan da za a samu, adadi nawa za a yi, ba sani, ba sani. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi ke sane da abin da ke cikin mahaifa. Yau an kawo mace amarya, ka aura, ka aure ta, kun sadu, ta ɗau ciki, wa ya sani? Sannan ba wai cikin kaɗai ba fa, domin wasu su rikice suna dibi kamar an kai na'ura an ce a ya mace ce, a ci aikin ci gaba. A'a, mai rai mai zai kasance gare ta a rayuwa, za ta rayu shekaru nawa, mai za ta samu arziki ko talauci, duk ba wanda ya san wannan sai wa? Sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wani rai kowaye da musulmi da mumini da kafiri ma, ba wani rai da ya san, domin ya zo na kira wa ma tadri fi siyaqin nafi, babu wani ran da ya san me zai aikata gobe, me zai girba, mutuwa ne, rashin lafiya ne, zai hadu da hadari ne. In ka sani da ba wanda zai hadu da yan fashi a hanya, ba wani bala'i da zai fara mutum. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai wacce ta san wani kasa za ta mutu, inda nake zaune ne ko a wata kasan ne. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, sahihin hadisi na Abu Dauda ya rawaito shi min tariqi Mansur 5179, Abu Dawud, an Rabi'i ibn Hirash an rajul min Bani Amir bi. Albani ya inganta wannan hadisi cikin As-Sahiha hadisi 818, ya inganta shi, kuma 2712 cikin As-Sahiha ya zo shi.
Abinda hadisin nan ya karantar da mu daga ciki, misali, al-ifadatu bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bu'isa min Allah bi khairin lil bashariyya. Ya fa'idantar da mu an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da alkhairin da ke ga duk jama'a, duk mutane. Wa hadha al-khayr yatamathalu fil arkan al-khamsati lil islam. Wannan alheri za a samu misalta cikin rukunai guda biyar: ibadatullah wa tauhid, salawatul khams, sallah biyar, azumin Ramadan, ziyartar ɗakin Allah, ba da zakka allati tukhadhu min al-aghniya wa tu'ti lil fuqara, a karɓa daga mawadata a baiwa talakawa, sai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Ga wasu ababe biyar ba wanda ya san sai Allah. Asa tashin alkiyama na ɗaya. Wa ma tadammanat min al-hashri wan nashri wal mawqifi wa ma fihi min al-ahwal wa ghayr. Abinda sa'ar alkiyama ta kunsa, ya za mu taso, yadda za a warwasu, a warwasu a duniya, za a warwasu. Shine za ka ga mutane kal farashi mabsus. Inda za a dakatar da mu, waqifuhum innahum mas'ulun. Ya za mu sai da irin razana da ban tsoro da firgita da alhairin da ke ciki, sai Allah. ثانيا النبي الغيث وما يترتب عليه من الإحياء والإنبات وما يتبعها. Da abin da ya jeru ya hau kan shi ruwan, in ruwan sama ya sauko, abin da ruwan sama zai rayar, mutuwan da za a yi, ambaliyar ruwa, za a mutu ba a san adadi, ai dai an dai ce ga ruwa, mai zai faru sai Allah. Yadda tsirrai za su siro da abin da zai biyo bayan girma. Na uku, mata bihi arham wa ma yajri alayhi min al ahwal, abin da ke gudana a cikin mahaifa, yanayi rayuwa ko kaza da sauransu. Na huɗu, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, ay umuruhu wa rizquhu wa ajaluhu wa tijaratuhu wa alaqatuhu wa sururuhu wa huznuhu wa ghayruhu min al-umur allati yatarattabu ala adami ma'rifatihi ma yukhfihi. An ce babu wani ran da ya san me zai girba, ba gobe gobe ba, a yi a rayuwarsa, arzikinsa. An haifi yaro, wa ya san mai arziki ne? Wa ya san ajalinsa? Wani kasuwanci zai yi? Wa ya san mutuwarsa? Wa ya san adadin murnansa? Wa ya san bakin cikinsa? Da shauran al'amuran da an ka jera a kan rashin sani da abin da an ka ɓoye, sai Allah. Bi ayyar ardin tamut, babu ran da ya san wani kasa zai mutu. Fa inna Allah alwahida al-ahada huwa al-munfarid bil ittila'i ala aqibati al-insan. Kaga shi Allah makaɗaici guda ɗaya, wanda ya kaɗaitu da sinkayan ƙarshen lamarin mutum, wa ma'rifatul abdi allati yamut fiha, kuma Allah ya san kasan da zaka mutu a ciki. Fal ghaibul haqiqi la ya'lamuhu illa Allah ta'ala. Kaga hakikanin gaibi ai ba wanda ya san shewa sai Allah mai girma da waya. Babu kaifal isti'zan, yaya mutum zai nemi izini? Izini ma ya za ka yi ka nemi izini? Kenan kamar babin yadda mutum zai nemi izini, yadda za ka ci assalamu alaikum warahmatullahi, yadda za ka yi neman izini. حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال حدثني يحيى بن آدم عن الحسن بن الصالح عن سلمة بن كهيل عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال استأذن عمر على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام على رسول الله، السلام عليكم يدخل عمر. حديث صحيح الإسناد. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi hadisi 2756.
Abu Dawud hadisi 5201, Nisa'i cikin Al-Kubra hadisi 1080, min tariq al-Hasan bin Salih an abihi an Salamah bin Kuhaili an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas bihi. Albani cikin Sahih al-Mufrad hadisi 131 inganta shi. Abin hadisin ke nufi, dan Abbas ya ce Sayyidina Umar ya nemi izini wurin Annabi Muhammad, ya manzon Allah, in shigo, amma bayan ya ce assalamu ala rasulillah. Idan ba mu manta ba, can baya mun ce kamar an yi taron shugaba nan, ga sarki ko ga wani babbar shugaba, an ka gabatar, za ka gabatar da abu, ka ce assalamu alaikum ya amir, assalamu alaikum, ka keɓance sallama ga shugaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ne shugaban halitta gaba ɗaya. Sai na mace amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah, ko kuma sauran jama'a, assalamu alaikum. Shin Umar ya shigo? A yadkhulu Umar. Ma yukhadhu min al-hadith. Kawai abin hadisin nan muka samu muka karantar, taqdimu salamu ala al-istidan, ka fara sallama kamin ka ce wani shigo. Wa bayanu ma kana alaihi Umar halul istidan, da muna bayanin yadda Umar ya kasance halin neman izini. Babu man qala man za fa qala ana. Babin nan, idan ka zo sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce wane ne? Kar ka ce ni. Ka ambaci ni ne malam wani, ba laifi ba, ko Alhaji Umar ne, ko ka ce baban wani, yadda aka san ka. Shine sunnar Annabi Muhammad. Manzon Allah bai son ka ce ni ne. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن محمد بن المنكدر قال سمعت جابرا يقول أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في دين كان على أبي. Jabir ɗan Abdullahi ya ce na zo gun Annabi Muhammadu a cikin bashin da ake bin mahaifina. Fadaqqatul baba, ai mun yi bayani kwankwasan ƙofar, sai na kwankwasa ƙofar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sahihi ne, bari mu ɗan duba bayanin bashin da ake bin mahaifinsa a yaƙin Uhud. Shi baban Jabir, Jabir bin Abdullah, da an ka taho yaƙin Uhud ran Juma'a, an ka bari Lahadi, Asabar suna can, sai ce ma ɗansa Jabir, ina ganin wannan yaki zan mutu, kamar Allah ya ga nuna min mutuwa zan yi. A cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne farko wanda za a kashe. Babbar abin da ke damuna, ana biya ta bashi kusan da yawa ne, don maluma suna lissafawar bashin ya kai wannan da yawa, yana dai da yawa. Domin ana ba da zakka yadda ya kama, kusan yadda za a ninkin sama kusan 30 wannan. Ya ce saboda haka babban abin da ke damuna, Yahudawa ne suke biya ta bashi na ya sunan shi dabino, a yi ƙoƙari a biya ko da wani abu bai rage ba a cikin dukiyata. Ka kula da kanninka. Jabir ɗan Abdullahi ya ce to sai na zo gun manzon Allah, domin shi sanin sa kuɗin da ko gonan da uban ya bari, in an girbi dabino wannan shekara ba zai iya biyan bashi ba. Manzon Allah ya sa baki a lallashi Yahudawar su bar kamar shekara 2, 3, 4, a dinga biya duk shekara, ana ta biya, ana ta biya, domin ya kai ausa'i kusan 30, kowane wasa guda biyar ya kai ga zakka, kaga abu ne mai yawa. Sai manzon Allah ce ba damuwa. Yahudawa da manzon Allah saboda za su yarda da hakan ba, domin duniya suka sawa gaba. Sai manzon Allah ya ce ma Jabir, idan Allah ya kai mu gobe, idan ka girbi amfanin gonan, dabino ƙwaya ɗaya kada ku ci. Wannan yana nuna yadda in ka bi manzon Allah saboda kafa alkhairi ne.
Ya ce ku yi shi rumbuna guda uku, rumbu ɗaya, biyu, kada ta ko ɗaya har sai na zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso gonar, an tara, ba wani ko ɗaya ba fitar ba. Ya zauna ya zagaye rumbun dabino ɗaya haka, ya zagaya, ya yi addu'a, saura biyu na nan. Ya ce Jabir, ya ce a lissafo masu bin bashi. Ɗan mutum ya ce na bin shi ausa'i kaza a bashi, wusuki kaza a bashi. Wanda ya ce buhu 10, buhu 30, ana ta diba, ana ta diba cikin rumbuna ɗaya. Bayan addu'ar Annabi Muhammad, an ka gama biyan su kaf. Jabir ya ce da na kalla yanzu ba ko biyu ba fa, kamar ɗayan nan da ya rage, ɗayan nan, ɗayan da aka fara rabawar, sai ka ce ko ƙwaya ɗaya dabino bai rabu ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida kai annabin Allah ne, kai manzon Allah ne, in ba manzon Allah ba mai yin wannan. Sannan manzon Allah ce je ka faɗa ma Abubakar da Umar. Yana faɗa ma Abubakar Siddiq ne na tabbatar da ma manzon Allah babu kokonto, annabin Allah ne, manzon Allah ne. To shine ya ce da na zo sallama kan yi shigo ya faɗi bukatar, manzon Allah ce man za, wane ne wannan? Fa qultu ana. Qala ana ana. Sai ni ce ni. Sai manzon Allah ce menene ni, ni, ni? Ai bai da ma'ana, ba ganewa. Ka annahu karihahu, kamar manzon Allah ya kyamaci wannan baya so. Imam Bukhari ya fidda cikin Sahih Bukhari hadisi 6250. Imam Muslim hadisi 2155. Abu Dawud hadisi 5180, hadisi 5187. Tirmidhi 2711. Ibn Majah 3709 min tariq Shuba an Muhammad bin Munkadir an Jabir bihi, daga Jabir dan Abdullah. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da ake fahimta ga hadisi, jawazu an yahkiya ar-rajulu qawla akhihi lidh-dhajr wa ta'dib, kama qala sallallahu alaihi wasallam mujiban Jabir ana ana. Halaccin mutum ka hakayo maganar ɗan uwanka, kamar misali kuna magana da wani, sai wani furucin da bai dace ba, to ka yi kwaikwayon maganar da ya yi, ka ce ka ce kaza kaza, don ka ladabtar da shi, ai ba daidai ba ne, ka ce ni ni. Ka fahimci, don Annabi ya amfani da ana ana. Kai domin Jabir ne ce ana ana, Annabi na ce kana amfani da ana ana, ai bai dace ba. Saniyan, na biyu, mashru'iyatu daqqil bab, mashru'iyatu daqqil bab, an shar'anta kwankwasan ƙofa li ikhbari bi wujudi shakhs kharij al-bab, domin ka ba da labari ga wani mutum a wajen ƙofa. Salisan, na uku, jawazu su'ali sahibid dar man daqqa al-baba an ismi. Halal ne idan kai sallama ko ka kwankwasa, mai gida ya tambaye ka wa ke kwankwasa min ƙofa. Fa yajibu ala al-mustadhin an yadhkura isma. Wajibi ne ga mai neman izini ce ni ne wani, malam wani ne. Wala yajuzu an yaqula ana, kada ka ce ni. Wa innaha kalimatun mubhama la yadri as-sami'u man al-mutakallim. Ai ba san ani ni ni, ai ba bai nuna ko waye ba ne. Inna ma yaqulu man anta, ce waye kai, fa yaqulu ana, la ya'lamu as-sami' min al-mutakallim. Faqad aba Nabi sallallahu alaihi wasallam Jabiran hina ista'dhana faqala lahu man al-bab, man fil bab, faqala annabi ya aibanta. Abin da ke nuna wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun kai Isra'i da Miraj, sama na ɗaya mala'ika Jibril ya kwankwasa, sai mala'ika mai tsaron sama na ɗaya ya ce, wa ke kwankwasa ƙofa, wa ke kwankwasa mana saman nan? Sai ce ana Jibril, ni ne Jibril. Aka ce Jibril. Sai ce wa ke tare da kai? Sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala'ikan ya tambaya, an mai izini ne ya zo gun Allah?
An mai izini? Ya ce eh, Allah ya mai izini. Sa'an nan mala'ika ya buɗa musu sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa na bakwai. حدثنا علي بن حسن قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد وأبو موسى يقرأ فقال من هذا؟ Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida zai zuwa masallaci. Wurin wucewar sai da Abu Musa al-Ash'ari yana karanta Qur'ani. Ya ji dai karatun Qur'ani an daga murya ba annabi ya ji murya. Sai ce, wane ne wannan mai karatun nan? Fa qultu ana Buraida. Ju'iltu fida. Yace ni na Abu Musa al-Ash'ari ko Abu Buraida. Na ba da fansar iyayena da kaina gare ka ya annabi Muhammad. Domin shi ke da wannan martaba sallallahu alaihi wasallam. فقال قد أوتي هذا مزمارا من مزامير آل داود. Sai manzon Allah ce kai, Allah ya ba wannan bawan Allah daɗin murya, domin mizmar kamar goge, gogen da ake gogawa sauti, mana murya mai daɗi irin muryan Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Ai Annabi Dawuda yana tasbihi sun su bai iya kintawa saboda daɗin murya. In yayi tasbihi duwatsu na amsa mai. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma al'umma na Abu Musa al-Ash'ari Allah ya ba shi irin wannan baiwa. Imam Muslim ya rawaito na hadisi, hadisi 793, min tariq Abdullah ibn Buraida an abihi bihi. Ma yu'khadhu min al-hadith mashru'iyyatu qira'ati al-Qur'an bis-sawt al-hasan alladhi la tukallafu fihi. Abinda hadisin nan ya karantar, an shar'anta muna karatun Qur'ani da murya mai daɗi, amma kar ka tilasta wa kanka, kar ka kallafa gwargwadon yadda murya take. ثانيا مشروعية جواب من سألك بقوله من أنت. Wanda ya tambaye wane ne kai, an taqula lahu ana fulanun bi ismika al-alami ay bi kunyatika ash-shahirati al-ma'rufati lin-nas. Wani waye? Kace ni ne sunanka sananne ko kinayanka baban wani, inda mutane suka fi saninka sai ka ambata. Na uku, jawazu raf'i saut bi qira'ati al-Qur'ani talaban lil khushu'. Ya halatta mutum ya daga murya ya yi karatun Qur'ani don neman kaskantar da kai na khushu'i. Wal yasma'a an-nasu al-Qur'ana, domin mutane su saurara ba inda za a yi surutai ba. Wa ya ta'azzaru bihi, kaga za a yi tasiri, mutane su samu ci gaba, su samu amfanuwa. Bi sharati Allah yalhaqa bi ahadin darar, kada daga muryan ya cutar da wani. Kamar a masallaci ne, in kana karatu da ƙarfi kuma wannan na sallah, wannan na sallah, za ka iya rikitar musu da karatu. Shi ɗin an hana. Na huɗu, jawazu madhi salihi bima fihi min amali alkhairi inda amil alfitnati alayhi. Ya halatta yabon mutumin ƙwarai irin abin da yake aikatawa na alheri, amma da sharadi in an amince wannan yabon da ake masa ba zai kai shi ga jiji da kai ba. Na biyar, bayanu madda mahabbatu sahabatu kiram lin nabiyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iya yadda sahabbai ke son annabi Muhammad, yadda suke karrama annabi Muhammad. Da za mu aje karatunmu babi na 505. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sabon sati da rai da lafiya, sai mu ci gaba da inda muka ajiye. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.